Masha Allah, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu a karo na huɗu. Barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan ɓangare na tattaunawa da bako da muke tare da shi a cikin wannan shiri na Duniya Labari. Kuma kamar yadda muka riga muka ji dai a jiya a tattaunawar mu da shi wannan bawan Allah, ya ba mu labarin yadda al'amarin ya ci gaba da kasancewa, musamman a wannan ɓangare na neman ilimi. To a haka dai aka ce za su yi wata jarabawar wanda idan kuma aka ci za su zama ɗalibai ne na wannan makaranta da take shirya wannan gasa, duba da makarantar kuɗi ce. To kafin dai a kai ga wannan gaba, sai aka ƙara tunkaro shi da wani zance, wato na wata jarabawar, wanda kuma aka ce dukkan wanda ya ci wannan jarabawa zai je makaranta ce ta Science and Technical. Al'amarin da ya sa daga baya aka je aka registration na wannan jarabawa. To al'amarin dai ya ɗore, tunda dai wannan bawan Allah ya ce mana su huɗu ne, amma a ciki su biyu ne suka samu nasara a wannan jarabawa, wanda ya ce inda ƙalubalen yake shine kuɗin da za a biya na makaranta, wato 8,000. Ya ce aka kaɗa aka raya domin mahaifiyarsa ba ta da shi. To daga baya dai ya gaya mana cewar gadon da take kwanciya shine ta ɗauka ta siyar domin ta bashi ya je biya kuɗin wancan makaranta. To ta yi hakan kuma ta bashi, domin har ma an samu rara, ta kuma ɗauki wani kaso daga ciki ta ce je siyo kayan abinci. To wannan bawan Allah dai ya ce mana sun fara wannan karatu, domin an ɗauke su an kai su wannan makaranta, wato ta technical, kuma aka tura su ɓangaren technical ɗin, tunda dai ya ce akwai ɓangaren science. Kuma mun ji yadda ya ce tare da wani abokinsa suka ci wannan jarabawa, kuma taron aka tura su wannan makaranta. To wannan bawan Allah dai da yake ba mu labari ya ce da fa aka je wannan makaranta ya tsaya ya dage matuƙa, duba da kullum yana duba cewar wato mahaifiyarsa ba ta da shi, duk da ita ce kaɗai ta rage masa. To ya ce dai ya dage musamman a wannan karatu na boko da na islamiyya, tunda dai ya ce idan suka dawo daga makaranta akwai islamiyya da ake zuwa da yamma, wanda kuma ya ce dukkan ɗalibi zai zaɓen makansa ne, ko dai ya tafi makarantar islamiyya ko kuma ya tafi filin bal, wanda wannan bawan Allah ya ce a wannan lokaci shi ma yana son wasan ƙwallo, amma dai ya fi mai da hankali wajen wannan makarantar islamiyya. To haka dai ya ci gaba da jajircewa, tunda dai ya ce hatta bita yakan bi ɗalibai waɗanda yake ganin sun fi shi ƙoƙari, ya je ya tambaye su dangane da karatun da aka yi musu wanda bai gane ba. To a ƙarshe dai ya fara ba mu labarin inda ƙalubalen nasa yake, shine a duk lokacin da aka ce fa za a tafi hutu, ya ce baya samun kuɗin da zai koma gida. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na uku kenan. Yanzu za mu ɗora a shiri na huɗu. Sai ku kasance tare da ni, Mu'az Musa Ibrahim. To barkanka da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari a karo na huɗu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To ka fara ba mu labarin cewar duk waɗancan jajircewa da kace kake yi, to amma fa inda ƙalubalen yake shine a duk lokacin da aka ce za a tafi hutu kakan rasa kuɗin komawa gida. Shin a wannan lokaci baka ƙoƙari ne na ka aika wa mahaifiyar taka tun kafin lokaci ta turo maka da kuɗin mota?
Ka san abin da yake faruwa kafin lokacin hutu, zaka ga bayan matsalar kuɗin mota kuma kana da wata matsalar ta daban. To saboda haka idan na ce zan tura, ga matsala na abinci daban da shi ya ƙare, ga kuma matsalar kuɗin mota, sai in ga abin baya. Kuma wannan tunanin ma bai cika zuwan mun ba. Kawai dai idan an zo hutu nakan fuskanci ƙalubale na bani da kuɗin motar da zan koma. Sai dai da yake in aka zo hutu kusan duk abincin mutum idan ya ƙare ko kuma a raguwa abin da nake da shi kamar sabulu haka, akwai wata hajiya da take a kwatas, in ka ɗauka ka kai mata za ta siya. In ta siya sai kai kuɗin mota da shi, duk da cewa kuɗin mota a wannan lokaci ba tsada ne da shi ba.
Wato sabulu na wanka haka, ita kuma wannan shine sana'ar kamar na ɗalibai in suka kawo mata ta siya?
Eh, tana wannan sana'ar gaskiya, saboda ɗalibai kusan an santa ma a makarantar. Idan mutum yana da kai, in kana so ka siya zaka iya zuwa gidanta ka je ka siyo. Saboda haka in kuma zaka siyar zaka iya siyar mata, shi ma wannan za ta iya siya.
To idan za ta siya ɗin a sauƙi za a bata ne?
Ka san da yake haka yanayin abin yake, kusan in dai zaka siya da abu to sai kaga an siya banza, amma in kai kuma zaka siya sai a ma tsada. To saboda haka amma idan ta fuskanci ga matsalar ka, To za ta yi ƙoƙari ta siya yadda ake siya.
Wato dai kamar tana yi ne don ta taimaka muku.
Tana taimakawa saboda ta san duk wanda zai ɗauko ya kawo, to larura ce za ta kai shi ya kawo ya siya. To wannan shine, kuma sai ta tabbatar da cewa wannan abin naka ne, ba ɗaukowa kai na wani ne ka kawo ka siyan mata ba.
Don kar ka sungumo.
Eh, gaskiya ne.
To ka ce wannan waje kusan matsala kake samu, kuma a hakan da kake zuwa ka ɗauka ka sayar ko da sabulu ne ka tafi gida.
Haka ne.
Idan ka je gida ɗin, duba da a wannan lokaci ka tasa, kakan ɗan samu wata sana'a ka rinƙa yi?
Gaskiya bana sana'a, sai dai amma nakan fita kamar mu je daji haka yi icce ko kara, in zo in tara kafin hutu ya ƙare. Nakan tara abin da idan na siyar zan ga na ɗan samu wani ɗan abu. To a wannan lokaci ba zan manta ba, duk idan na dawo hutu mahaifiyata, ka san a al'ada kusan a iya cewa na ɗalibai, in yaro ya je bodin, to idan fa ya dawo kusan watsar da islamiyya yake.
Wato yana ganin shi ma ya zama.
Yawwa, sai ya watsar da islamiyya, saboda duk lokacin da ya tafi makaranta kusan yana la'akari da cewa duk abin da aka yi na baya an wuce shi, yanzu idan ya dawo ma 'yan ajin su ma sun ƙara gaba. To saboda haka duk bana la'akari da wannan, mahaifiyata takan ce min to in tafi makarantar islamiyya, in tafi. Haka nake ci gaba da zuwa ina tsitsinka makarantar tawa. Idan na dawo ina hutu ina islamiyya, idan hutu ya ƙare kuma na bar islamiyya sai na sake dawowa. To saboda haka haka ake ta yi. To ina kan je in yo kara, in yo icce, in tara, domin bana sayarwa lokaci guda. Kullum zan je in yo, in na tara da yawa, to akwai wani mutumi a kusa da mu, idan ka kira shi zai zo ya ga adadin yawan sa, ya mai kuɗi gaba ɗaya ya siya, sai ya baka kuɗin ka. To saboda haka wannan ma yana taimaka min sosai, da abin da nake samu gurin mahaifiyata da wannan sai in haɗa in koma makaranta. Sai dai kuma a inda gizo ke sakar shi ne, akwai wani abokina da yake ce min idan hutu ya yi, tunda ina fuskantar ƙalubale na abin da zan koma makaranta a wasu lokuta.
Shi ma a wannan lokacin abin da za a koma yakan ɗan zama ƙalubale.
Eh, ba ina nufin abokina wanda muka yi makaranta da shi ba.
Wato wani abokinka dai na unguwa.
Wani ne na unguwa daban. Shine to shi yana ɗan fita haka, yana ɗan fita wasu garuruwan, a iya cewa kaman cirani, ya je ya ɗan yi wani abu haka na samun kuɗi, ya je ya dawo. Sai yake nuna min kaman yana so zai ɗauke ni mu tafi, saboda in je ni ma in rinka ɗan samun abin da idan na dawo hutu zan rinka ɗan ragewa.
To ya ɗauke ka ya kai ka ina?
Misali ya kai ni inda yake zuwa yana samu, ka fahimci me nake nufi?
Kuma ba a wannan garin yake neman kuɗin ba?
Ba a cikin ƙauyen namu ba ne, kaman yana fita ne ya je ya dawo haka. To kaga asali ni ban san kasuwancin da yake ba, ban san kuma menene yake ba. Sai na fara ce masa to menene abin da kake? Sai ce min gaskiya aiki ne kaman irin na interlock haka, na aikin bulo na interlock, wanda ake zuwa ana yin zuba concrete, ana yin ana yi.
Na gane.
To sai na ce mai to kai din a can din wa kake da shi wanda kake zama a gurinsa? Saboda abin da na kalla shine idan ya ɗauke ni, tunda ni sa'ana ne, ina zai kai ni? Shin yana da wani da yake zuwa gunsa? Sai ce akwai kanan mahaifiyarsa wanda gurinsa yake zuwa, kuma shi ma aikin da yake yi kenan. To saboda haka sai na amince, sai na faɗa wa mahaifiyata, sai ta ce min to na farko dai in yi la'akari da wani abu guda ɗaya, abin da zan koma ba shi ta gaza biya mun ba, sannan kuma abin da zan ci yau da kullum ba rasawa ne ba, in yi haƙuri.
Ta gaya maka.
In yi haƙuri. Ta ce duk mutumin da zai sa nema a gabansa ya kuma sa karatu, to dole sai dai ya haƙura da ɗaya. Sai ta ce min da dai a ce ba ka samun abin da za ka koma, to sai in iya cewa ka je ka nema, amma tun da dai Allah ya sa muna buge-bugen abin da za a samu, ka yi haƙuri. Yanzu kaga ɗan uwanka yanzu da baya zuwa ya tafi neman kuɗin, to kaga ai ya aje karatun. To kai ma yanzu in ka ce zaka haɗa neman kuɗin, ƙarshen ta in ka ga neman kuɗin ya fi maka, zaka aje karatun ne. Sai na ce mata to shikenan. Ya dai dinga yi min magana, ina nuna mai cewa to ya bari, ban dai nuna mai kai tsaye ga abin da mahaifiyata ta ce ba, amma kuma ya fahimci kaman bana son zuwa ne. Sai ya tattara ya rabu da ni. Ita kuma abin da mahaifiyata take nuna min in bari nan gaba na fara, idan ma kasuwanci nake so in fara. To shikenan, a wannan lokaci sai ya kasance har an zo gabar da a makarantar mu an zo aji na uku na karamar sakandare, wanda ake cewa junior secondary school kenan. To a junior secondary school ana sake zana wata jarabawa ta science and technical.
Wato a makarantar jarabawa cikin jarabawa kenan.
Yawa, jarabawa a cikin jarabawa. To a nan ne in ka zana, in ka cancanci ka tafi science, sai a kai ka science. Dama science babu junior, iya senior ce.
Wato ka fara daga SS1 kenan.
Yawa, ka fara daga SS1. In kuma technical ka ci, ka tafi technical. Dama akwai su akalla sun kai kusan guda takwas a jihar Kano. To saboda haka sai ya kasance duk inda ka ci akwai science guda huɗu, akwai technical guda huɗu, nan za a kai ka. Idan kuma nan inda kake ka ci, to sai ka dora daga SS1 ka ci gaba. To sai muka zana a wannan lokaci, sai kuma na ci science a wannan lokaci.
Wato kai da a wannan lokaci ɗalibi ne na wato technical.
Technical.
To sai kuma ka ci science.
Yawa, sai kuma na ci science. Shi ma wannan aboki nawa sai ya ci science, amma kuma ba makaranta ɗaya ba. Shi ya ci science Dawakin Kudu, ni kuma na ci Dawakin Tofa. To saboda haka gaskiya ina ta murna sosai saboda ina son science.
Domin lokacin da muka je yin jarabawan nan science Dawakin Tofa muka je, yanayi na structure makarantar da waye ya burge ni sosai. So har nake fatan ma a wannan jarabawa da muka yi ta firamare in ci can, sai kuma aka ce min ai san ba sa ɗaukar jiniya, sai dai daga senior ake farawa. To saboda haka lokacin da na science ɗin nan shi ma an fuskanci ƙalubale, domin a wannan lokaci babu kuɗi a ƙasa wanda za a ɗauka a registration. Na manta ban faɗa ba a baya, mahaifiyata da ta sai da wannan gado ta min registration lokacin da za a kai ni makaranta ta farko. To kafin in dawo hutu, Allah ya ba ta iko ta samu kuɗin da ta mayar da wannan gado, ma'ana ta siyo wani irin ta sake mayarwa ta ci gaba da amfani da shi a ɗakinta. So the same thing happen, abin da ya ƙara faruwa kenan. Lokacin da aka zo za a tafi wannan babbar sakandare, sai ya kasance babu kuɗi a ƙasa wanda za a tafi a je a ce an tafi an yi registration.
Haka ne.
Shi kuma a wannan lokacin registration ɗin ma a iya cewa ya ɗan fi wancan tsada.
Ai ajin ma ba ɗaya ba.
Ajin ba ɗaya ba. To sai ya kasance sai ta ƙara kwata abin da ta yi a baya, sai ta siyar.
Wato gado kamar yadda ta siyar a lokacin da zaka fara jiniya, a nan ma sai ta sai da gadon da take kwanciya.
Yawwa, yawwa, sai ta ƙara sai da gadon da shi. To a lokacin tana kiwo irin kamar tana da
To amma watakila mai sauraro zai so ya tambaya, a lokacin idan ta sai da gadon nan sai ta shimfiɗa tabarma ta rinka kwana a kai?
To ai ka san da yake girma ya fara kama ta. Kusan a wannan lokacin gadon ba shine damuwarta ba.
Ai ka san watakila su a yanzu akwai waɗanda su suna ganin fa ba za su iya wannan ba, su sai da gadon da za su kwanta su je su ba yaro ya nema ilimi.
To ai in kai la'akari kullum tana tunani da irin alƙawarin da ta ɗauka wa mahaifina.
Wato kai kana ganin duk wannan ƙoƙari da take fa so take ta sauke nauyi na alƙawarin da ta yi mahaifinka.
To abin da nake fahimta kenan, saboda duk abin da take yi tana yi ne don ta ga cewa bata bari abin ya yanke ba. Idan ta ce misali ba za ta siyar da abin da take da shi a hannu ba, sai lalle ta nemo kuma ta gaza nemowa, sai ya kasance karatun ya taɓarɓare, to tana ganin kamar bata cika wannan alƙawari ta ɗauka ba. To wannan shine yasa duk in aka zo abin da take da shi za ta yi la'akari da me take da shi a yanzu, za ta siyar domin a biya waccan buƙata.
To ya aka yi an siyar, ta iya biyan kuɗin makaranta ɗin, tunda ka ce kamar kuɗin makarantar ya fi na ba?
To an siyar, na'am, an siyar amma kuɗin ba su kai na wanda za a yi registration ba. So sai ya kasance tana da ɗan yin kiwo haka na kaji da agwagi haka, sai ta kama wasu daga ciki ta siyar, ta haɗa kuɗin suka kai adadin abin da za a yi registration. To a wannan gaba kusan a iya cewa an yi ƙarƙaf. An siyar da abubuwan da ake tunanin za a iya a siyar a samu kuɗin registration.
Gaba ɗaya.
So an yi registration. So amma kuma yanzu kuɗin da za a yi na abin da za a ci, wanda in an ji shine kuma abin da yake ƙalubale na gaba.
Wato a wannan lokaci.
Yawwa, sai ta ba ƙanan au yayanta wannan kuɗi ya je ya min registration a makaranta domin in fara. To da ta bashi ya je ya biya kuɗin registration da komai da komai, yanzu ranar kaiwa kawai ya rage. To yanzu sai ake tunanin kuma ya za a yi a samu abin da za a ci. Sai nake ce mata abin da za a ci ba damuwa ba ne, ni dai abin da na sani makaranta tana ba da abinci safe, rana, dare.
Tunda a lokacin ka yi wayo sosai.
Eh, na yi wayo sosai gaskiya. Makaranta tana ba da abinci safe da rana da daddare. Kawai dai abin da ya rage, ɗalibi zai so idan misali zai fita aji da sassafe, zai so ya ɗan ci wani abu a cikinsa kafin ya fita aji. To wannan shine kusan abin da iyaye suka fi mai da hankali a kai, idan ɗalibi zai koma makaranta a sai mai kayan abinci.
Wato musamman abincin safe.
Eh, yawa, musamman abincin safe, amma ba dan wai in ya je babu abin da zai ci ba. Saboda haka za a ba da abinci komai kankantarsa komai rashin daɗinsa dai za a baka sau uku a rana. So saboda haka ana nan sai ya kasance na ce mata wannan ba damuwa ba ne. Saboda haka da ɗan buge-buge ban san dai ya aka yi ba, amma dai da zan tafi duk da babu kuɗin dai amma ta ɗauko ₦1,000 a wannan lokaci ta bani.
Wato a wannan lokaci dai kayan abinci bai haɗu ba.
Kayan abinci bai haɗu ba gaskiya, sai dai irin kayan gida waɗanda ba a rasa ba, tunda a kayan gida muna da kayan abinci kamar wake haka da sauransu, sai dai tunda can gaskiya ba a dafa abinci.
Sai dai 1,000 haka.
To saboda haka sai ta ɗauki wannan kayan abinci ta ɗan musaya, aka bata abincin da a yanzu zaka iya amfani da shi. A wannan lokaci ta ɗan samo min mai, aka daka min yaji da sauran abubuwan dai da a wancan lokaci dai ba wai sai an fita waje an siyo ba, eh, ba sai an fita waje an siyo su ba.
Na buƙatuwa.
To a haka na tafi a zangon karatu na farko a babbar sakandare a wannan makaranta ta science, yawa, a SS1.
Wato SS1.
To saboda haka ana nan ana nan karatu ya ci gaba.
To amma wataƙila mai sauraro zai so ya ji an je an fara karatu. Ya aka iske wannan karatu, Da me aka fara kuma a lokacin kwakwalwar a nan ma tana iya ɗaukar abin da ake so ta ɗauka?
Gaskiya alhamdulillah, kaman baya ne. Kusan a iya cewa a baya, kamar yadda na faɗa ma, tun ina firamare a iya cewa na ɗaya nake ɗauka har na bar firamare, daga aji 5 kenan zuwa gaba. So saboda haka lokacin da duk zaka je irin waɗannan makarantun zaka samu kowa shi ma mai ƙoƙari ne. To amma dai a lokacin gaskiya bana zuwa na ɗaya, amma ina yin ƙoƙari sosai kuma ba a kai ni baya.
Saboda tunda a lokacin duka sai an mai jaraba an tace.
Sai an tace sannan za a kai ka. To saboda haka duk wanda ka gani shi ma mai ƙoƙarin kansa ne. Saboda haka a wannan lokaci gaskiya bana zuwa na ɗaya, amma bana tsallakawa irin a ce na 10 haka. Daga na ɗaya dai zuwa na 9 ina ɗan wannan tsakankanin. Saboda ni a lokacin kawai karatun ne a gabana. Shine kawai a cikin raina, saboda ba zan manta ba kamar yadda na ba da labari a baya, yana daga ciki abin da nake so ina hango wancan office da nake so
Wato wancan office da watakila mahaifiyarka ta maka albishir da cewar sai ka fa kai karatu zaka shiga.
Na'am, to yana daga ciki abin da kullum yake ƙara zaburar da ni. To saboda haka zaka ga yin bal ɗina kaɗan ne, zuwa filin bal ɗina kaɗan ne akan karatun. Ko da yaushe ana karatu, ko da yaushe ana karatu. Saboda haka ƙalubalen da na fuskanta a wannan makaranta ta sakandare shine lokacin da aka zo gabar yin WAEC da NECO.
Wato bayan ka yi aji ɗaya, ka je ga aji biyu, ka je ga aji uku ma.
Na'am. Saboda haka a aji biyu a nan ake cin qualifying. Saboda haka mun ci qualifying. To a daidai wannan gaba sai gwamnati ta ce ita ba za ta biya kuɗin qualifying ga wanda suka ci ba, ba za ta biya duka WAEC da NECO ba. Za ta biya musu ɗaya, su kuma su biya ɗaya, wanda ya ci fa kenan. Saboda haka wanda kuma bai ci ba sai ya zaɓa in zai biya guda ɗaya, to in kuma zai biya duka nan ma dai. To saboda haka a wannan lokaci na ci qualifying, so amma guda ɗaya kawai gwamnati za ta biya mu. To WAEC ce, sai kuma nake tantama kan in jefa a WAEC ɗin nan in zo in faɗi ban ci ba. To yaya za a yi tunda duk abokanai na ana biya musu ne kuɗin su yi duka gaba ɗaya? To ni ma a wannan lokaci na hankali na ya tashi.